Baba Buhari, barka da warhaka, da fatan dai ka iso wannan waje lafiya. Muna yi ma fatan alkhairi, da fatan dai ka zo lafiya.
Lafiya ƙalau na zo, da fatan dai kuma kuna cikin ƙoshin lafiya.
Baba Buhari, to yanzu dai kai ne shugaban ƙasar Najeriya, kuma duba da yanayin da ake ciki na wannan mulkin naka, mafi yawancin jama'a na Allah wadai da wannan mulkin naka, amma shin kai me za ka iya faɗa?
Ha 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 ha. Dama kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Ita siyasar Najeriya da kake ji da gani, kasuwar buƙata ce. Kuma ni na zo na shiga kasuwar buƙatata, to kuma kasuwata ta ci. Dama kowa ya hau ƙadamin da nake kai zai irin abin da ne. Saboda ni na fito ne kafin in mutu in tara wa 'ya'yayena kuɗaɗe da za su ji daɗin rayuwa.
Amma dai a nawa tunanin, Mr. President, bai kamata a ce kai wannan furici ga jama'ar Najeriya ba. Duba da cewa a baya kuka ka zo kana yi kana ana zaluntar 'yan Najeriya. To kuma gashi yanzu kai ne kake dariya kana faɗin irin waɗannan kalaman. Amma me kake tunanin mutane za su yi ce? Kuma ka san mutane dai suna ji a jikinsu gaskiya a wannan mulkin naka.
Ai idan kana batun ji a jiki, mutanen Najeriya ma ba su fara ji a jikinsu ba. Ai yanzu suka fara ji, kuma za su ci gaba da ji daga nan har lokacin da za su daina ji.
To, Baba Buhari, idan har ka faɗi wannan maganar, ina ganin kamar baka yi mutanen Najeriya adalci ba. Duba da cewa su ne suka kai ka ga wannan ƙadamin, kuma sai yanzu kake gaya wa cewa za su ji kuma za su ci gaba da ji. Amma shin wannan waɗanne irin kalamai ne? Ba ka ganin cewa hakan zai ɓarar da kai takara a zaɓen 2023? Duba da cewa 'yan hamayya za su yi amfani da wannan kalaman naka domin su ɓarar da jam'iyyarka.
Wata ko abin da ba za ka fahimta ba guda ɗaya ne. Ita jam'iyyar da take mulki ai ba ta faɗuwa zaɓe, sai dai idan ita ta so. Za mu yi amfani da ƙarfin bindiga, dantse, 'yan daba da kuma maguɗi domin in ga jam'iyyata ta ci zaɓe. Domin ba zan tsaye da ɗan takara ya faɗi ba, hakan kuskure ne a tattare da ni.
Kamar da wahala a ce jam'iyyar ku ta ƙara cin zaɓe, duba da cewa shinkafa ta yi tsada, man fetur ya yi tsada, rayuwar ma gabaki ɗaya ta yi tsada, kashe-kashe, kidnapping da dai sauran abubuwa. To amma kai kuma ka yi halin ko in kula da hakan. Hakan yana nufin me kenan?
Hakan yana nufin kowa ya ci ubansa kuma ya ji a jikinsa. Domin mutanen Najeriya ba za su fahimci wani abu guda ɗaya ba. Shi fa mulki ba kamar wasan ƙasa yake ba. Mulki abu ne wanda ake yin shi da tunani da kuma basira. Don haka 'yan Najeriya ko su kwantar da hankalinsu ko su tada hankalinsu, wannan abin da ya dame su ne.
Yanzu dai kana nufin ka ce babu gyara a mulkinka kuma ba za a yi gyara ba?
Ina ba gyara ba alamarsa, sai dai kowa ya ci ubansa yadda ya kamata. Wannan shi ne kawai abin da zai faru a mulkina kuma yake faruwa kuma zai ci gaba da faruwa daga nan har in sauka. Babu wani nishaɗi da talaka zai yi.
To Baba Buhari, a nan muka kawo ƙarshen fira da kai, amma kuma shin me za ka iya cewa jama'ar Najeriya daga ƙarshe?
Kowa ya ci ubansa a Naija, kowa zai ci ubansa a Naija. Wannan shi ne abin da zan faɗi daga ƙarshe. Don haka mutanen Najeriya za ku ci gaba da jin gashi, za ku sha gashi. Don haka daga nan har in sauka, wannan shi ne abin da zan iya gaya muku. Ku huta lafiya.
To mutanen Najeriya, kun ji dai abin da Baba Buhari ya ce, sai ku yi haƙuri, mulkin nashi ne ya zo mashi a haka shi kuma. Ku huta lafiya.